Nan ba da daɗewa ba kafin naɗa Sunusi Lamiɗo Sunusi, mawaƙi Tijjani Gandu ya saki zazzafar waƙarsa mai taken "Barka da zuwa Sunusi Lamiɗo Sunusi", wanda wannan waƙa ita ce ta fara ɗaukar hankalin mutane a social media gabaki ɗaya. Domin kuwa wannan waƙa ta yi matuƙar tada hankalin mutane, inda wanda suke so a bar tsohon sarkin mai suna Aminu Ado Bayero sun tabbatar da cewa ba za a bar wannan sarki akan karagar mulkinsa ba. Domin kuwa wannan waƙa daga ji an san daga sama aka saka su mawaƙin Tijjani Gandu ya saki wannan zazzafa waƙa. Ga dai cikakkiyar rahoton nan da bayani kai tsaye na zo muku a cikin wata tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wani tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah inda wani zuwan ka ne farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin kuwa haka shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Mawaƙi Tijjani Gandu ya saki zazzafar waƙarsa mai taken "Barka da zuwa Sunusi Lamiɗo Sunusi, sabon sarki sabon gwamna", wanda Sunusi Lamiɗo Sunusin tunda aka rantsar da Abba Kabir Yusuf, 'yan Kwankwasiyyan suka dinga yin kira akan cewa Abba Kabir Yusuf ɗin ya cika musu burin su na sauke Aminu Ado Bayero, idan musu da Sunusi Lamiɗo Sunusi. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya shigar da ƙudurin yi wa masarautu kwaskwarima a majalisar dokoki ta jihar Kano. Inda nan da nan kuwa 'yan majalisar suka saka hannu akan cewa tabbas a yi wa majalisar doko a yi wa sarautar jihar Kano gyararraki. Inda nan da nan kuma uwar gidan shugaban ƙasa ta Najeriya, wacce aka sani suna Remi Tinubu, ta dira a cikin jihar ta Kano a fadar sarkin Kano Aminu Ado Bayero. Nan da nan kuwa Abba Gida Gidan ya rushe masarautun guda biyar, ya mai da su kwalli ɗaya callin cal ta cikin jihar Kano. Inda masarautun suka daina aiki ga baki ɗaya da ya mai da ita kwalli ɗaya, kuma sannan aka ce za a yi zaɓe cikakke domin a san waye zai maye gurbin Aminu Ado Bayero. Nan da nan bayan an gama yin wannan zaɓe, aka ƙaddamar da cewa Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi ya koma kan kujerarsa a cikin jihar ta Kano. Inda kuma an zuba ma'aikata a ko'ina sun mamaye garin Kano domin gudun hargitsi, saboda mutane za su iya yin hargitsi a tattare da wannan sauyi da gwamnan jihar Kano ya yi. Muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya sa wannan sauyi da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya zama alkhairi ga cikin jihar. Domin kuwa 'yan Kwankwasiyan na nan murna fal ciki an cire tsohon sarkin mai suna Aminu Ado Bayero, an dawo da Sunusi Lamiɗo Sunusi. Muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya sa wannan canji da aka yi ya zama alkhairi ga mutanen jihar Kano. To mai sauraro, menene ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka kawo maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuma muna yin duba duk saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Kano News TV. Mun gode sosai da sosai da jimurin kasancewa da mu da kuke koda yaushe a da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Labaran duniya dai sai da labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran da ke faruwa a cikin jihar Kano su za mu dinga kawo muku a cikin wannan tasha tamu da kuma faɗin duniya ma gabaki ɗaya. Mun gode sosai da sosai da jimurin kasancewa da mu da kuke a koda yaushe.